أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya, wanda yau insha Allahu za mu tashi shahi 159, ƙarshen magana wato zakakkonu hidda kai wadda ake hiddawa ƙarshen Ramadan, wanda yau karatun namu ya yi daidai da ranar Laraba 1 ga watan Jumada Sani, wato hijira 1440, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 2, 2019. Inda za mu tashi ne wa ƙauluna alal musulmi ilah, magananmu da muka ce tana wajaba ga musulmi har zuwa ƙarshen wanda muka ambata. Ikhtirazun tsaruwa min kafiri da kafiri kenan, banda kafiri an hidda shi, warraƙiƙi da bayi, bawa ba a kan shi ta waje ba, a kan mai gidan shi ta waje ba, mai gidan shi ga hidda mai. Wal mu'siri da matalauci mai tsananin talauci ba ta waje ba a kan shi ba, saboda ba da ba yadda ya iya. Fa innaha la tajibu alaihim, waɗanga ba ta waje ba gare su ba. Wal mu'siru matalaucin da ake nufi, huwa allazi la yafdhulu lahu an quti yawmihi sa'un, shine wanda ko sa'i guda bai yi mai saura ba da ya hidda abin da zai ci yau, abin da zai ci ran sallan nan. To yanzu yana da abin da zai ci na ran sallah, amma bayan wannan abin da za a ci, to sa'i ko sa'i guda mudun nabi huɗu ba su yi mai saura ba ga abinci. To wannan iyakar talauci, saboda ka ta faɗi gare. Wala yajidu man yusallifuhu iyahu, ko bai samu wanda zai ramta mai ba shi tsabar da zai hidda ko abincin da zai hidda wannan konu, bai samu mai ramta mai ba, ko sa'i guda bai yi mai saura ba, shikenan ta faɗi gare. Amma inda sa'i guda ya yi saura kan mutum guda kenan, sai ya ɗauke shi ya ba da shi ga wani mabukaci, wato su duka ya isan musu shi da iyalin shi. Amma tun da ko sa'i guda bai saura ba, shikenan ta faɗi, bai samu mai ranta mai ba, ta faɗi, a ci gaba kawai, ya ta zuwa da abin da zai ci gobe. Na'am, wala yajidu man yusallifuhu iyyahu, bai samu wanda zai ba shi ramce ba, to shikenan khalas. Babu rabe a fi saumi, wannan babe shine babe na huɗu, kuma zai magana ne wato a cikin azumi, dangane da abin da ya shahi azumi. Azumi huwal imsaku, shine kamewa an shahawatayil batni, daga sha'awa wa sha'awa biyu ta ciki, wal farshi da al'aura. Kenan sha'awa ciki shine a sa mai abinci ta baki ta kai gare, to mutum ya kame bakin shi daga wannan. Wal farshi da sha'awa wato ta al'aura, to mutum ya kame bakin shi, ya kame al'aurar shi daga sha'awa ga halaɗin shi. Yauman kamilan, yini cikakke za ake yin azumin nan, ba rabin yini ba. Biniyyati taqarrubi ila Allah, kuma azumin nan ayi shi da niyyar kusanta ga Allah, Allah ne za a bauta ma ta'ala madaukakin sarki. Fi gairi zamanin haidi, kuma azumin nan ya zan ba lokacin haila ba ne, mai haila ba ta azumi. Wan nifasi, shi zan ba lokacin jinin biki ba ne, wanda jini ta haihu jinin biki na zuba ba ta azumi. Wa ayyamil idi a ayadi, kuma ya zan ba kwanakin idi ba ne, ba ranakun sallah ba ne, sallah karama da babba. Wali saumi salasatu arkanin, azumi yana da rukunai guda uku. Da ya ce Idan ba ranakun sallah ba, ba a azumi ranar sallah. Wali saumi salatu arkanin, azumi yana da rukunai guda uku. Al'awwalu, rukuni na farko, al'imsaku, kamewa, anil muftirati, daga abubuwan ci, abubuwan da ke warware azumi din. Kal jima'i, kamar jima'i, mutum ya nisance shi. Wa ikhrajil mani, da duk wata hanya wadda zai biya fitar da mani. Don akwai abin da ake ce ma istimna, wanda matasa ke yi, wasu wanda ba su tsoron Allah, saboda wannan laihi ne, shi da zina ɗai. Mutum ya sa wani abu mai kamar sabulu ga hannun shi, sai riƙa goga ainihin zuzawa ga zakarin shi, sai ya hidda mani, wai ya rage mani. To wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne, kuma yana ainihin kare azumi. Wal mazi, haka nan hitan mazi, mutum ya bi ma sha'awa, a hankalin shi ya tashi, zakarin shi ya tashi, bayan ya kwanta mazi ya zo, azumin shi ya kare. Wal qai'i, haka nan amai, idan mutum ya ja amai, ya jayo amai shi da kanshi ya yi aman, to tun da shi ya biɗi aman, sai a ja kunnen shi da cewa azumin shi ya kare. Amma in amai ya zo mutum ba tare da shi ya biɗe shi ba, to azumin shi bai ɓaci ba, in dai ba wani abu na aman ya koma cikin cikin shi ba. In dai amai ya zo mai ya tohe shi, ya kurkure bakin shi ba tare da wani abu na amai ya koma mai ba, to azumin shi bai kare ba. Abinda ba a so mutum ya jayo shi da gangan. Wa isalil akali, da sadar da wani abinci, wa shurbi, da abin sha, au gairihi ma, ko waninsu, ilal halki, zuwa ga makogoro, wani abin da aka ci ko abin sha ya tahi ya kai ga makoshi. Min alfami, daga baki ya bi, wal anfi, ko hanci, wal uzni, ko kunne, wal aini, ko ido. Duk waɗanda hanyoyi, duk hanyar da ya bi ya kai ga makoshi, to shikenan daga ya kai ga makoshi ko zai wuce ciki zuwa ga uwar hanji, kenan sai ya ɓata azumi. Asani, rukuni na biyu, anniyatu, niyya. Fala yasihu saumun, azumi baya inganta, biduniha, in babu niyya. Kawai ɗaya mutum yayin da niyya da azumi, mutum yayin da yunwa bai niyya azumi ba, to bai da lada azumi. Fardan aw naflan, na farilla ne ko nafila, dole sai ka yi niyya, ka san yinin gada za ka yi baka ci ba, ga azumin da ka yi niyya, na farilla ne ko na nafila. Wa yushtaradu fiha, an sharɗanta cikin niyyan nan, an takuna mu'ayyanatan, ta zama ayyane, mutum ya san wani azumi ne zai yi, na farilla ne ko na sunna. Bi an yanwi ada fardi ramadana masalan, kamar yayi niyyan ba da farilla ta azumin ramadana, ya san cewa niyyar azumin ramadana ce ya kulla garin shi. Kuma mubayyatatan, ta zama ya kwanda niyya din da dare ya yi ta, ba a niyyar azumin ramadana da rana. Wala ta sihu naharan, ba ta inganta da rana. Sahiya waye mutum ya ce ya yi niyyar azumin ramadana ya matan yanke. Amma in nafila ne, mutum ya wayi gari bai ce bai sha ba, yana iya cewa kai na da ya wuce da azumi, yayi ne zai wannan yini zai azumce shi, khalas, wannan in nafila ne yana yiwa. Fanniyatul mutaraddidatu batilatun, niyya wadda ada taraddudi, akwai shakka cikinta, zai yi ko ba zai yi ba, to wannan wato ɓatattan niyya ce. An yi son niyya yanke, kayi niyya kai tsaye za ka yi azumin gobe, na nafila ne ko na farilla, khalas. Faman nawa lailata shakki, duk wanda ya ne yin azumi wato daren shakka, wato wanda ana kiran ranar 30 ga sha'abana ana kiran shi yau shakki, ranar shakka, shina yiwuwa shi zama 30 ga sha'abana, shina yiwuwa ta zama 1 ga Ramadan, shi yasa ake kiranta yau shakki. Idan Allah ya sa sha'abana ya yi 29, to wannan rana sai ta zama 1 ga Ramadan. In kuma sha'abana ya cika 30, sai ta zama 30 ga sha'abana. Saboda haka ake kiranta yau mushakki, tana yiwa ta zama cikin Ramadan, tana yiwa ta zama cikin sha'aban. To da daren nan ranar 29 dare ya yi, mutum bai ga wata ba, sai ce bari, bai ci an ce ya ga wata ba, sai ce kai zan shiga kwana, bari in yi niyyata in kwanta, in yi niyyar azumin Ramadana in kwanta. In Allah ya sa gobe ya zama 1 ga Ramadan, to na riga na yi niyyata tun da dare.
To ba a yi in mutum ya yi irin wannan niyya, ko da ganin watan ya tabbata, wato shi kenan azumin shi bai yi ba tunda ya yi ne cikin shakka. Shi ne ya ce faman nawa lailata shakki, wanda ya yi niyyan azumi da dare zuwa wato ga dare na shakka, yana shakkan kila gobe ya zama Ramadana ko bai zai zama ba, wato siyama gadin, ya yi niyyan wa azumin gobe, amma gobe ɗin nan yau mu shakki ne. In kana mai Ramadana, ko da ya zama daga cikin Ramadana, lam yuzhi, bai isan mishi ba, tunda bai bari har ya tabbatar da ganin wata ba, yayi niyya cikin shakka, yana yiwa ya zama cikin Ramadana, yana yiwa ba cikin Ramadana ba. As-salisu, rukuni na uku, zaman saumi, lokacin da ake yin azumin. Rukuni ne mutum ya san lokacin da ake yin azumin, ya yi shi wannan lokaci. Wa huwa min tulu'il fajri as-sadiq, shine daga hitowan, daga bullowan alfijiri na gaskiya, saboda alfijiri biyu ne, akwai fajrul kadhib, akwai fajrul sadiq. To bullowan alfijiri na biyu wanda ake kira fajrul sadiq, to daga bullowan shi kada mutum ya ci, da ya bullo kada mutum ya ci, ila gurubi shamsi, har zuwa faduwar rana, fi gairi ayyamil haidi. Malam ya maimaita azumin nan, mutum ya tabbata ya zama ba cikin kwanakin haila ba, mai haila ba ta azumi. Wan nifasi, ya zama ba cikin kwanakin jinin haihuwa ba, mai jinin haihuwa wanda jini ke zuba mata ba ta yin azumi. Wa yawmil fitri, ya zama ba ranar sallah ba. Wa yawmin nahari, ya zama ba ranar layya ba, ranar 10 ga watan sallar layya, to ya zama ba wannan rana ba. Wa yawmaini, da yini biyu ba'dahu, bayan ranar sallah, ranar layya da yini biyu bayan ta ba azumin su, wanda ake ce ma ayyamut tashrik. Amma li ghairil mutamatti'i, ga wanda ba tamattu'i yake yi ba. Amma wanda ya tafi aikin haji kuma ya zan yayi tamattu'i daga cikin nau'o'in haji, kuma ya zan bai samu hadaya ba, to yana iya bayan ran sallah ga gobe ya ɗauki azumi. Shi wannan ya ɗauka babu laihi, saboda Allah ya ce duk wanda ya yi tamattu'i ya yi hadaya, in bai samu hadaya ba to ya yi azumi uku can Makka, ya yi azumi uku, in ya dawo gida ya yi bakwai, sai su zama tilka asharatun kamila, sai ya zama 10 cikakkiya. Ya yi uku can wurin aikin haji, ya zo gida ya yi wato bakwai, in dai ba mutumin Makka ba ne. To saboda haka shi mai tamattu'i bai samu hadaya ba, babu laihi ran sallah yau ga gobe na ya ɗauki azumi don ya yi azumin nan uku wanda zai yi can tunda bai samu hadaya ba. Wannan nan ne wannan fasali ya ƙare. Sai mala ya ce faslun yustahabbu taqdimul fitri. An so wannan fasali zai mu da bayan cewa an so a gabatar da buɗe baki da rana ta faɗi, kan mutum ya ɓata wani lokaci, ya gaggauta buɗe baki. Wata akhiru suhuri, kuma an so mutum ya jinkirta sahur sai ƙarshen dare ƙwarai, kada mutum ya yi sahur cikin dare. Wa kafin lisani, sannan an so mutum ya kama harshen shi anil khadayani, daga surutai na banza, wal fushi, da alfasha, min alƙauli, na magana, maganganun banza na alfasha mutum ya nisance su, maganganun batsa. Wa tarku siwaki birratabi, sannan ba so mutum ya yi asawaki ba da ɗanyen icce, ya yi da busasshe. Wa tarkul mubalagati fil madmada, sannan an so mutum ya bar wato kai matuƙa wajen kurkuren baki, kada ya cika bakin shi ƙwarai wajen kurkura da ruwa, don kada ruwan su kubce mai tun da ya cika baki ƙwarai wasu su wuce. Wal istin shaƙi, wajen shaƙa ruwa ma an so mutum wato ya shaƙa gwargwado, kada ya shaƙa ƙwarai su tafi cikin kanshi su zo su bi ka su zo su wuce su tafi zuwa ga makogwaro, saboda hanyar hanci tana iya zuwa ga makogwaro. Wa sawmi yawmi Arfa, sannan an so mutum yayi azumin ranar Arfa li ghairil haji, an so azumin ranar Arfa ga wanda ba Alhaji ba, wanda bai tafi aikin haji ba, wanda tafi aikin haji ba shi azumtan ranar Arfa. Wa yawmi Tasu'a, an so mutum ya yi azumin Tasu'a, wato 9 ga watan Almuharram, wa Ashura da 10 ga wata. Wa salasati ayyamin, an so mutum ya yi azumin kwana 3 min kulli sharin, kowane wata mutum ya yi azumin kwana 3. Wala takhatassu wato bi ayyamil bidi, kuma kada mutum ya keɓance ya ce sai kwanakin warin wata 13, 14, 15, an so mutum ya yi cikinsu, amma kada ya ce sai cikinsu ɗai zai yi, in sun wuce shi ke na bai yi. A'a, ko ba su ba ana yi. Ya dai ya azumi kwana 3 cikin wata, yana iya yin su jere, yana iya raba su ya huta tsakani, ya dai ya zan ya azumi 3 cikin wata, madalla. Amma in ya samu yi 13, 14, 15, shi kuma masha Allah, an so haka nan. Amma kada ya ce in ban da su bai yi ga wasu kwanaki, shi malam mai Izziya ke nuhi, kada ya keɓe su ya ce sai su, in ba su ba bai yi. Wala yukrahu sawmu yawmil juma'a, malam mai Izziya ce ba karanta azumin ranar juma'a ba mun faridan shi kadai. Amma wa yukrahu zawqul milhi, an karhanta ɗanɗana gishiri wa maju, mutum ya taɓa galin shi ya shiya miya ko wani abu wanda aka sama gishiri ya shi ya ji gishiri ko bai ji ba. Mal ya ce makaruhi ne mutum ya yi wannan, ya ɗanɗana ya shi ya ji gishiri ya tohe bai haɗe ba, to makaruhi ne. Na'am. Wa muqaddimatul jima'i, makaruhi ne mutum ya yi wato muqaddimatul jima'i, abubuwan da ake fara yi kafin jima'i. Malai lisa wato kal qiblati, kamar qibla, mutum ya haɗa bakin shi wato da na mace, walau bashara ko runguma, wa tafakkur ko kuma tunani, wa nazaril mustadami ko dubi mai dawama, wal mula'abati da wasanni da mace, in ulmatis salamatu, in ya tabbatar da zai yana da wato kuɓuta, wa'ancan abubuwa ba za su faru gare shi na hitan maziyi ba. Wa illa, in bai na ganin bai da kuɓuta, wato bai da hankulin da riƙe shawashi, fa harumu alaihi zalika, yin wannan sai su zama haramun gare shi, yin kubla da kallo da wasa sai su zama haramun gare shi. To nan za mu dakata insha Allah, muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wasu suka saurara, kurakuran da muka yi ciki Allah shi ya fi muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.